Yawa daga cikin malamai suka so cewa abin da ya kamata mutum yayi shine alqira'a fil masjid, karatu na alqur'ani a masallaci, likaunihi jami'an linnazafa, saboda babu inda ya kai shi tsafta, ya kai shi ainihin wato daraja, babu inda ya kai shi girma. Wa qira'atul qur'ani fil masjid afdalu min az-zikr. To wanda duk yake masallaci ya ɗauki qur'ani yana karantawa, yafi wanda yake zaune a masallaci yana zikiri kawai. Mutum ya zauna yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar la haula wala quwwata illa billah astaghfirullah astaghfirullah. Idan wani kuma ya ɗauko Qur'ani yana karantawa, to shi mai karatun Qur'anin yafi kalada. Ya kamata a gane. Kuma karatun Qur'anin nan da yake yi, sawa'un kanat alqira'a nazran aw ala zahr alqalb, ya ɗauko mushaf alqur'ani yana dubawa yake karantawa, ko kuma Alaramma ne yana komin tilawarsa ba tare da ya gani, yana zaune a gefe kawai da kira'a, shi ma yafi wanda yake zaune yake zikiri kawai. Kenan karatun Qur'ani babu abin da ya kama da shi. Wal yahris, abin da ake so, ai wal yahris alqari ala ta'addub, sai dai mai karatun ana son ya zamanto yana kulawa da ladduba na karatun Qur'ani, bi adabi tilawa min al-ikhlas, yayi karatun da ikhlasi da tsoron Allah, ba ya riƙa daga sautinsa don ya ga mutane saboda su ji sautinsa ba. Yayi kyautata sauti na da kyau, amma kullum yayi ƙoƙari ya yaki shedan, yayi na yayi ne don Allah, kuma yayi sautin dan daidai ta yadda ba zai cutar da makwabcinsa ba wurin karantawa, kamar yadda muka yi ta bayani cikin kwanaki. Sannan wat tartil, yayi karatun kuma bitartil da tajwidi da tartil, wa tahsin saut, kuma ya kyautata sautinsa yayin da yake karatun alqur'ani, wal khushu', ya samu kuma tsoron Allah, was su'al inda ayatir rahma, duk lokacin da ya samu wani aya da yake magana akan rahama, akan aljanna, da ya kawo kai sai ya dakata, Allahumma inni as'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin aw amal, ya roki wannan rahama, ya roki Allah ya mishi kaza, Allah ya mishi kaza, daga nan ya ci gaba da karatu. Wa ta'awuz inda ayatul azab, in ya zo aya kuma na azaba, ya nemi tsari, Allah ka tsare mu daga azaba, Allah ka tsare mu daga kaza. Kenan yana karatun da tadabburi, ya san abin da yake yi, yana kulawa. Wasujudu fi mawadhihi, akwai wuraren sujjada da in kana karatun Qur'ani zaka yi sujjada, wurare masu ainihin wato malaman fiqh sun ambace shi ko 11 ko 13 suna nan cikin Alqur'ani mai girma. Makaranta Alqur'ani sun sani, in ka zo irin wayannan wuraren, duk lokacin da zaka yi sujjada sai ka yi sujjada da sharadin kana da alwala, kana kallon alqibla, ka suturta al'aurarka. Saboda haka wala yarfa'u sautahu bil qira'a, kuma kada ya daga sautinsa da karatun. Wa alla yaqtaha li muhadasati ahadin, kuma kada ya yanke karatunsa don yin hira ko tattaunawa da wani. Da wani ya zo kawai kana cikin karatu, wani akwai kaza kaza kaza, a'a, kar ka yanke, ci gaba da karatunka, kar ka saurare shi. Illa li raddi salam, sai dai in an mishi sallama ne yana iya ainihin wato ansawa, wa alaikumus salam, sai ya ci gaba da ainihin wato karatunsa. Kamar yadda za mu zo mu gani cikin karatunmu, yaya in mutum na sallah aka ce mishi assalamu alaikum wa rahmatullah, zai ansa ko ba zai ansa ba? Karatun na tafi in Allah yadda. Wa ijabatul mu'azzin, kana cikin karatun Qur'ani sai ladan ya ce Allahu akbar Allahu akbar, to sai ka yanke, sai ka ce Allahu akbar Allahu akbar. Saboda annabi ya ce duk wanda ya saurari kiran sallah, ladan na kira kana ansawa, ladan na kira kana ansawa, har ya kai ƙarshe, kuma ka karanta wa annabi salati, bayan kai wa annabi salati ka karanta addu'ar nan, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was salati al-qa'ima ati Muhammad al-wasilata wal fadila wa ba'as maqaman Mahmud alladhi wa'adta. Duk mutumin da ya karanta wannan, manzo Allah ya ce cetonsa ya halatta gare da ran tashin alkiyama, annabi zai cece shi. Saboda haka sai kenan kaga wa'annan an su kiran mai kiran sallah an sami shi a lokacin, umurni ne daga wurin manzon Allah. Don kana karatun Qur'ani kana iya yankewa don bin wannan umurni. Sannan kuma ka yi addu'a tsakanin kiran sallah da tada iqama. Sannan wato irin wayannan, sannan babu laifi kama yajuzu qat'uha li kalamin la budda min. Idan kana karatun Qur'ani to wani magana ne mai muhimmanci da ake so a yi maka, babu laifi ka iya yankewa, ka saurari wannan magana, ka tattauna, daga nan kuma ka zo ka ci gaba da qira'arka. Amma ba kowane hira ake yi kana da kaka kawai ce ai ina nan ma aka yi kaza wallahi, ai da kaza da kaza ya faru, a'udhu billahi, kuma ka ci gaba da karatu. Ana hiran ka yi ƙoƙari ka kauce kanka gabarin sauraron hira, ka shagaltu da karanta ainihin wato Alqur'ani mai girma. Sannan babu lokaci, babu laifi ga mai karatun Qur'ani kuma yayi wani abu na yin gyara ga waɗansu, ko ya ga ana wani barna, ka tambihi ghafilin, kaman faɗakar da wani gafalalle ga wani abu da yake ya gafala a kansa, zai wuce ko zai yi wani abu wanda ba daidai ba, ce a malam wannan wuri ana kaza, ka yanke don ka faɗakar da shi, babu laifi kai wannan. Wa irshadi a'ma, makaho ne ya zo wucewa, gabansa akwai abin da zai iya cutar da shi, kuma kana karatun Qur'ani, kar ka ce to saboda karatun Qur'ani ga makaho zai fada cikin rami, bari in shiru. Idan kai shiru ya fada a rami, kai barna, za a tambaye ka. Ka yanke karatun Qur'ani, ka shirye da shi, ka nuna mishi abin da ya kamata, da abin da ya kama da haka. Duk mutumin da yake wannan yayi abin da ya kamata a cikin masallaci. Waman kana la yuhsinu alqira'a, amma wanda bai iya karatun Qur'ani ba kuma yana da matsala wurin karantawa, to yayi ƙoƙari ya koya, koda yana wahala wurin karatun, za a bashi lada har guda biyu saboda yana koyon karatun Alqur'ani mai girma. Wanda ainihin wato ya iya kowane harafi ana bashi lada 10, wanda koyo yake da kyar da kyar yana samun ainihin wato har lada 2, kaga shi ma akwai alkhairi. Amma wanda bai iya hada bakin ba gaba ɗaya, bai iya karatun ba, to wannan falyuksir min dhikrillahi ta'ala, sai ya koma gefe ya ta zikirin Allah, wa min at-tasbih ya ta tasbih, yana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa, zikiri da ya ta cikin masallaci. Amma wanda ya iya karatun Qur'ani, to ka shagaltu da karatun Qur'ani. Shi fa'idansa, ko da baka daga hannu ka ce ya Allah ga bukatata, ya Allah ga damuwata ba, abin da annabi ya ce wanda duk littafi na ya shagaltar da shi gabarin roƙo wata bukatarsa, bai kai roƙo bukatarsa zuwa gare ni ba, sai ya zamanto ya shagaltu da karatun Qur'ani, to ni kuma zan bashi abin da ma bai roƙe ni ba. Dauki Qur'ani kai ta karantawa, kada ka ce wa Allah komai. Bayan ka gama ka rufe, ka tashi, bukatan ma da baka roƙi Allah ba sai Allah ya biya maka. Kenan wanda ya daga hannu yana ta roƙo Allah ka min kaza, Allah ka min, sai ya sa a cikin bukatun a ɗauki wani ɗaya ko biyu. Amma kai da kake shagaltuwa da karatun Qur'ani, Allah madaukakin sarki sai ya baka abin da ka roƙa, abin da ba baka roƙa ba a ranka kake da niyan ka roƙa sai a baka, abin da baka tuna ba sai Allah ya biya maka. Akwai abin da kai Alqur'ani, to mu yi ta ƙoƙari mu yi ta shagaltuwa da Qur'ani. Shi yasa idan ka tashi in rashin lafiya kake yi, daure ka karanta Alqur'ani. In kana cikin tafiya, daure ka karanta Alqur'ani. In wurin da'awa ma ka tashi, daure ka karanta Alqur'ani. In kana yin wannan, zaka ci gaba da samun tallafi da taimako daga wurin Allah madaukakin sarki. Qur'ani ya ambata mana inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthil layl wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatu min alladhina ma'ak wallahu yuqaddiru al-layl ila akhir aya aw sura. Faqra'u ma tayassara min al-Qur'an. Saboda haka karanta Alqur'ani a duk lokacin da ka samu dama. Wanda ko baya bai da ainihin wato iko iya karanta Alqur'ani, to sai ya zauna yayi ta karatu na zikiri na ambaton Allah subhanahu wataala, shi ma sai ya bashi ainihin wato lada in yi haka. To kuma in kana masallaci akwai alhadru min alkalam albatil, kiyayewa da maganganu marasa kyau waɗanda ba fa'ida a cikinsa, waɗanda babu ainihin wato dalilin da zaka yi su, ka kiyaye su. To ina ganin nan za mu tashi mu ƙara magana akan waɗannan.
A darasin mu na gaban Allah da gobe ba mu da karatun, mun sanya karatu ranar Talata da Laraba, za mu ci gaba da yin sin Allah ya da kafin mu ga kaiwa ƙarshen darussa akan hakoki na masallatai, kuma daga nan mu ga wani irin littafi ma za mu saka wanda zai fa'idantar da al'umma wurin ainihin wato karantarwa a masallaci. Allah ya sanya albarka cikin abin da muka gabatar. Kurakuran mu muna fatan Allah shi gafarta mana. Allah ya sanya albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.